Duba sama ke ga tana da haske, zuciya ta san kinan ya narke. A soyin babu ke garan da sake, mun zamo kamar tsaba da wake. Soyayya, soyayya.
Kama na riƙe da aso maza ja da ka bani bayani akan menene so.
Hakikanin soyayya, hakikanin so, hakikanin soyayya ke na riƙa.
Hakikanin soyayya, hakikanin so, hakikanin soyayya kai na riga.
Rayuwar cikin soyayya ke kika zamsila, ke ka zam ni'ima a garin na kira ki da fitila. Ashe so jini yake biya lalitar shi da salsala. Na haukace cikin ƙaunar ki, burin ido.
Mafarkin kowace amarya a wannan zamanin shine a kawo mata lefe na gani na faɗa wanda zai bata kwarjini a ranar bikinta. Idan har lefen naki baya ɗauke da zafafan sarƙoƙi, abun hannu da ɗan kunne na tashin kai, to tabbas wannan lefen naki zai rasa armashinsa. Yanzu tambayar a nan ita ce, a ina ake samun kayan ado na kece raini da ake tsola idon makiya? Amsar ɗaya ce, a kamfaninmu na Modish Jewelry Limited. Muna da kayan ado na zamani da suka hada da stones kamar zirconia, kun gansu ga su nan, da kuma gold plated wato tsoman gwal, su ma ga su nan zafafa na kece raini. A matsayinki na amarya da kike so ki kece raini, kada ki yi sake a miki sagegeduwa. Ki tabbatar kamfanin Modish Jewelry Limited aka zo aka yi miki haɗin kayan lefanki. Kuma ƙawayen amarya da sauran 'yan uwa da abokan arzikin amarya ba a bar ku a baya ba. Ku zo Modish mu fitar da ku kunya. A ko'ina kuke za ku iya siyan kayan mu mu aika muku har gida ta wannan lambar waya, ku yi magana kawai ta WhatsApp. Ita ce 08061614940, ko kuma ku yi mana DM ta Instagram ko kuma TikTok @ModishJewelryLtd. Muna nan a garin Kano, kasuwar Sabon Gari, Block L, 1 by line, shop number L341. Sai kun zo.
Yawwa, ya batun drinks?
Pop drinks muke so.
Pop drinks wanne?
To ni ina son pop drink.
Ni kuma pop cola nake so ka kama.
A kawo pop orange.
Ni kuma zaɓi na shine Pop Chamma.
Yawwa. Kai ma ga.
Alhaji, dole ku ce da ni pop drinks kuke so. Iyalai masu son pop drinks, lallai ba shakka.
Pop drinks shine zaɓinmu, don haka kuma ya zama zaɓinmu.
Don't let stress get you. Try this.
New Nova Soap crafted by Mamuda Products. Bathe with Nova every day to feel most fabulous. Try Nova and feel the difference. Experience a luxurious bath with Nova Soap.
Smoother, younger, and healthier. Enjoy the nourished smell of Nova. Nova for everyone.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
An kwatanto min nan ne, an ce duk garin nan baku da inda ya fi nan inda ya fannin wanki.
Eh, wannan haka yake. Ayya Hajiya, mu ma wannan ita ce matsalar da muke fama da ita, musamman mu masu laundry. Inda ya hauka irin wannan ya dafe mimi sai ya ƙi fita. Kullum matsalar da muke fama da ita kenan wallahi Hajiya.
Kash, yanzu ya zan yi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A na duk tattaunawar da kuke, na zo muku da maganin matsalar ku insha Allah. Wannan shine garin sabulun Too Clean Classic. Shine mafita. Za ku iya wanke kowane kalar kaya da shi. Yana fitar da kowane irin datti, sannan baya koɗar da tufafi.
Ka ga ƙamshi kuma sannan baya zafi balle ya fasa maka hannu. Kai, ba ma iya mu kaɗai masu laundry ba, hatta ku masu gidaje wannan shine mafita. Godiya ga garin sabulun Too Clean Classic, siyan nagari mai da kuɗi gida.
Ya kamata ki san wajen ki na zo. Ba kya ɗaga wayata. Ba kya mun reply idan na miki saƙo. Menene laifina saboda na ce ina son ki? A tunanina kyautatuwa a so shine ka so mutumin da yake son ka.
Nura, wai kai wace irin zuciya ce da kai? Da alama fa ko a jarabawa faɗuwa kake yi, domin alamu sun nuna baka da fahimta. Nura, ba na son ka kuma ba zan taɓa son ka ba, ya kamata ka fahimci haka.
Amina. Tabbas ina kyautata san cewa ciwon sanki ya kama ni. Zuciyata ta sadaukar miki da ni a matsayin bawa. Haƙiƙa son da nake miki jarrabawa ce a gare ni. Gashi kuma kin kasa bani kowane irin maki. Na gode. Amma ki sani duk lokacin da kika samu labarin mutuwata, to ke ce sila.
Ni da gaske na zo gunki, ki saurara ki ji ni. Soyayya ta ta yi daban da irin su ki bani. Zo ki kalli idona, za ki ga tsantsar so gare ni. Ki bi cancanta Kar ki buwa na dawa na gani.
Nura.
Ƙaunar ki fata yi tasiri a cikin jini na. Dan Allah please kar da ki banni na zama ga.
Da Allah kati za a bani.
Eh, akwai, sai dai gaskiya ba ni da canji saboda kin san kwana biyu canji yana wahala.
Eh, ina tunanin kamar ina da canji.
Okay. Dan me bar ban kati ɗan gari.
Pero Allah da Allah minti ɗaya.
Malam, lafiya?
Lafiya, amma ai yanayin shigar nan taki mutum ko da bai so ba dole idan ya ganki zuciyarsa ba ta bashi ya bar ki haka. Dan Allah ya so ki.
Ai ni a tunanina abincin da yake kasuwa shi ake ginawa.
Haƙiƙanin so, haƙiƙanin so, haƙiƙanin so, haƙiƙanin so.
Na gode. Na gode. Okay.
Yallaɓai, yanzu muka sami kira daga guraren da muka ba da hoton motar da muke nema. An samu wani wanda ya sayar da ita. Yanzu haka yana hannun jami'anmu na can.
Good. Ka ga yanzu mun samu makamar hujjar da ya kamata mu dogara a kanta domin tabbatar da wanda ya aikata wannan laifi. Don haka a kaga atisayen mu ya zo ƙarshe. Good. Tashi mu je.
Kwarai da gaske masoyiya.
To shikenan. Akwai guzurin da na yi maka tanadi guda biyu. Na farko addu'a ce. Ya Allah, ga bawanka nan, salihin bawa masoyina zai yi tafiya. Ya Allah, ka kare min shi a duk inda yake. Ka ba shi abin da ya je nema. Ka dawo min da shi lafiya, ka kai min shi lafiya. Ya Allah, ka sa kada ya kalli kowa kuma kada kowa ya kalle shi. Idan an kalle shi ma a dinga ganin munin shi.
Na ce ku amin.
Eh mana.
Amin, na taya ki faiwa amin.
To amin.
Yawwa, sai kuma guzuri na biyu. Shine zan yi maka alƙawari har ka je ka dawo ba zan kula kowa ba. Kuma ina so kai ma ka yi min alƙawari har ka je ka dawo ba za ka kula kowa ba.
Kar ki damu masoyiya. Insha Allah zan riƙe miki amana. Kai ni gan nake ma duk mutum da take a gabana in dai ba ke bace gaskiya tamkar namiji ne.
Gaskiya ne, bari in ari bakinsa in ci masa albasa. Maganar amana kin same ta a nan saboda na san abokina yana da ƙoƙarin yin gaskiya da riƙon amana. Saboda haka wannan baki da matsala. Kar ki damu.
A'a, kar fa ku je ku haɗa baki ka rufa mishi asiri don kaga abokinka ne shi.
Ah to, kuma haɗa baki ma ai abokina ne, balle kuma ba wani maganar haɗa baki. Saboda haka in dai amana ce kin same ta a nan.
Ƙwarai da gaske.
Fine.
To shikenan, Allah Ubangiji ya kai ka lafiya ya dawo min da kai.
Amin masu ta. Amma ni ma ga wani alƙawari na guda ɗaya. Amma ina da soki wani abu. Ɗan rufe idonki.
Al'ajabinsa so yana da yawa mun sani.
Mafarkin kowace amarya a wannan zamanin shine a kawo mata lefe na gani na faɗa wanda zai bata kwarjini a ranar bikinta. Idan har lefen naki baya ɗauke da zafafan sarƙoƙi, abun hannu da ɗan kunne na tashin kai, to tabbas wannan lefen naki zai rasa armashinsa. Yanzu tambayar a nan ita ce, a ina ake samun kayan ado na kece raini da ake tsola idon makiya? Amsar ɗaya ce, a kamfaninmu na Modish Jewelry Limited. Muna da kayan ado na zamani da suka haɗa da stones kamar zirconia, kun gansu ga su nan, da kuma gold plated wato tsoman gwal, su ma ga su nan zafafa na kece raini. A matsayinki na amarya da kike so ki kece raini, kada ki yi sake a miki sagegeduwa. Ki tabbatar kamfanin Modish Jewelry Limited aka zo aka yi miki haɗin kayan lefanki. Kuma ƙawayen amarya da sauran 'yan uwa da abokan arzikin amarya ba a bar ku a baya ba. Ku zo Modish mu fitar da ku kunya. A ko'ina kuke za ku iya siyan kayan mu mu aika muku har gida ta wannan lambar waya, ku yi magana kawai ta WhatsApp. Ita ce 08061614940, ko kuma ku yi mana DM ta Instagram ko kuma TikTok @ModishJewelryLtd. Muna nan a garin Kano, kasuwar Sabon Gari, Block L, One by Line, shop number L341. Sai kun zo.
Yawwa, ya batun drinks?
Pop drinks muke so.
Pop drinks wanne?
To ni ina son pop drink.
Ni kuma pop cola nake so ka kama.
A kawo pop orange.
Ni kuma zaɓina shine Pop Chamma.
Yawwa. Kai ma ga.
Alhaji, dole ku ce da ni pop drinks kuke so. Iyalai masu son pop drinks, lallai ba shakka.
Pop drink shine zaɓinmu, don haka kuma ya zama zaɓinmu.
Don't let stress get you. Try this.
New Nova Soap crafted by Mamuda Products. Bathe with Nova every day to feel most fabulous. Try Nova and feel the difference. Experience a luxurious bath with Nova Soap. Smoother, younger, and healthier. Enjoy the nourished smell of Nova. Nova for everyone.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
An kwatanto min nan ne an ce duk garin nan baku da inda ya fi nan in dai fannin wanki.
Eh, wannan haka yake.
Ayya Hajiya, mu ma wannan ita ce matsalar da muke fama da ita, musamman mu masu laundry. Inda ya hauka irin wannan ya dafe mimi sai ya ƙi fita. Kullum matsalar da muke fama da ita kenan wallahi Hajiya.
Kash, yanzu ya zan yi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na ji duk tattaunawar da kuke. Na zo muku da maganin matsalar ku insha Allah. Wannan shine garin sabulun Too Clean Classic. Shine mafita. Za ku iya wanke kowane kalar kaya da shi. Yana fitar da kowane irin datti sannan baya koɗar da tufafi.
Ka ga ƙamshi kuma sannan baya zafi balle ya fasa maka hannu. Kai, ba ma iya mu kaɗai masu laundry ba, hatta ku masu gidaje wannan shine mafita. Godiya ga garin sabulun Too Clean Classic, siyan nagari mai da kuɗi gida.
Haba Faisal, tun ɗazu ina ta magana ka yi shiru.
To, ai Nura, ni wallahi ban san me zan ce maka. Saboda ban san ta yaya za a biyo matsalar ka da Amina ba. Dalili kuwa zuciyarta wani take so fa ba kai ba.
Shi ne ai na ce ka bani shawara me ya kamata mu yi.
Wallahi Nura, ban san me za ka yi kai tsaye ka kau da hankalin Amina ya dawo kanka ba. Saboda hankalinta gaba ɗaya ba a kanka yake ba. Wai kai ka san rigimar da aka yi tsakanin Amina da Sadiq kuwa? An yi, an yi, an yi, an yi su rabu. Amma wallahi abin ya gagara.
To ko asiri mata ne?
Ba wani asiri. Tunda ta yi rashin lafiya ya ba ta jini. Saura kaɗan ta mutu. An yi, an yi, an yi. Duk wanda ya zo zai ba ta jini, idan aka gwada jininsu baya zuwa iri ɗaya. Amma Sadiq yana zuwa jininsu ya zo iri ɗaya. Jini leda biyu ya bata. Kaga ko ai jini baya ƙarya.
Wannan shine dalili?
Wannan shine asalin fara soyayyarsu.
Shikenan. Zan gwada jarabawa ta ta ƙarshe. Idan sun san wata ba su san wata ba.
Ban gane me kake nufi ba.
Za mu je mu gaida iyayenta. Sannan zan ba su kyautar kuɗi. Magani.
Abokina, wato ba za ka haƙura ba kenan.
A'a fa, ba fa zan haƙura ba fa.
To an gyara. To, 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 mu shiga, shiga, shiga. Shiga, shiga. Come on, come on.
Allah mun gode sosai bisa jajircewa a wannan aiki har gaskiya ta bayyana.
Alhaji, ai wannan ba abin godiya ba ne. Wannan haƙƙinmu ne na mu ƙwato wa mai haƙƙi haƙƙinsa da wanda aka zalunta. Shi kuma wanda ya zalunci mu gurfanar da shi gaban kotu domin ya girbi abin da ya shuka.
To ranka ya daɗe, mun gode sosai. Allah ya ƙara taimakon ku akan aikin ku, kuma Allah ya ƙara kare mana ku. Mun gode. To mun gode fa.
To, mun gode.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Haba malam, ko kai maye ne? Ya kamata a ce zuwa yanzu ka ƙyale ni.
Amina, ni ba maye ba ne. Sunana Injiniya Ahmad. Na zo gare ki ne da alkhairi. Ina so ki bani wata ƴar dama na shiga cikin rayuwarki domin in zama ni ne jagoran rayuwarki. Amina, minti ɗaya da Allah.
Ban zo don na ɓata miki lokaci. Amma ga wannan, idan ba za ki damu ba, sai sabo.
Na gode.
Ya.
Hakikanin so.
Mafarkin kowace amarya a wannan zamanin shine a kawo mata lefe na gani na faɗa wanda zai bata kwarjini a ranar bikinta. Idan har lefen naki baya ɗauke da zafafan sarƙoƙi, abun hannu da ɗan kunne na tashin kai, to tabbas wannan lefen naki zai rasa armashinsa. Yanzu tambayar a nan ita ce, a ina ake samun kayan ado na kece raini da ake tsola idon makiya? Amsar ɗaya ce, a kamfaninmu na Modish Jewelry Limited. Muna da kayan ado na zamani da suka hada da stones kamar zirconia, kun gansu ga su nan, da kuma gold plated wato tsoman gwal, su ma ga su nan zafafa na kece raini. A matsayinki na amarya da kike so ki kece raini, kada ki yi sake a miki sagegeduwa. Ki tabbatar kamfanin Modish Jewelry Limited aka zo aka yi miki haɗin kayan lefanki. Kuma ƙawayen amarya da sauran 'yan uwa da abokan arzikin amarya, ba a bar ku a baya ba. Ku zo Modish mu fitar da ku kunya. A ko'ina kuke za ku iya siyan kayan mu mu aika muku har gida ta wannan lambar waya, ku yi magana kawai ta WhatsApp, ita ce 08061614940, ko kuma ku yi mana DM ta Instagram ko kuma TikTok @ModishJewelryLtd. Muna nan a garin Kano, kasuwar Sabon Gari, Block L, 1 by line, shop number L341. Sai kun zo.
Yawwa, ya batun drinks?
Pop drinks muke so.
Pop drinks wanne?
To ni ina son pop.
Ni kuma pop cola nake so ka kama.
A kawo pop orange.
Ni kuma zaɓi na shine Pop Chapman.
Yawwa. Kai ma ga.
Alhaji, dole ku ce da ni pop drinks kuke so. Iyalai masu son pop drinks, lallai ba shakka.
Pop drink shine zaɓinmu, don haka ya zama zaɓinmu.
kuma
Don't let stress get you. Try this.
New Nova Soap crafted by Mamuda Products. Bathe with Nova every day to feel most fabulous. Try Nova and feel the difference. Experience a luxurious bath with Nova Soap. Smoother, younger, and healthier. Enjoy the nourished smell of Nova. Nova for everyone.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
An kwatanto min nan ne an ce duk garin nan ba ku da inda ya fi nan inda ya fannin wanki.
Eh, wannan haka yake. Ayya Hajiya, mu ma wannan ita ce matsalar da muke fama da ita, musamman mu masu laundry. Inda ya hauka irin wannan ya dafe ni sai ya ki fita. Kullum matsalar da muke fama da ita kenan wallahi Hajiya.
Kash, yanzu ya zan yi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A na duk tattaunawar da kuke, na zo muku da maganin matsalar ku insha Allah. Wannan shine garin sabulun Too Clean Classic. Shine mafita. Za ku iya wanke kowane kalar kaya da shi. Yana fitar da kowane irin datti sannan baya koɗar da tufafi.
Ka ga ƙamshi kuma sannan baya zafi balle ya fasa maka hannu. Kai, ba ma iya mu kaɗai masu laundry ba, hatta ku masu gidaje wannan shine mafita.
Godiya ga garin sabulun Two Clean Classic, siyan nagari mai da kuɗi gida.
Zuciya ta san kinan ya zarfi. A soyin babu ke garan da sake. Mun zamo kamar tsaba da wake. Soyayya, soyayya.
Kama na riƙe ni a so maza ja da ka bani bayani akan menene so.
Hakika ne soyayya, hakika ne so, hakika ne soyayya ke na riƙa.
Hakika ne soyayya, hakika ne so, hakika ne soyayya kai na riga.
Rayuwar cikin soyayya ke kika zamsila, ke ka zam ni'ima a garin na kira ki da fitila. Ashe so jini ke biya liritar shi da salsala. Na haukace cikin